Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 19. Hajiya Karima na tare da ƙaninta wanda yake a matsayin ciyaman na M&M Builders. Amma ko kaɗan injiniya bai san ƙanin Hajiya Karima ba ne. Alhaji Sani Shagamu, wanda shi ma yana da babbar shiya a kamfanin. Ya daɗe yana aiki da Alhaji Maruf, wanda a da baya shi yake running. Kuɗin da ya zuba hannun jari da shi kuwa a kamfanin kuɗi ne na sata, wanda shi kansa Alhaji Maruf ba shi da masaniya. Sauri sauri ta gama amsa waya. Sauri sauri ta gama amsa waya Aziza ta dawo ga ƙaninta. Sani, ka san dai ba zan rasa kamfanin nan ba. Ni fa saboda haka ne ma wallahi na jaka jikina sosai. Bacin haka me za ka yi min? Kai, ni fa akan kuɗi babu abin da ba zan yi ba. Alhaji Sani ya kece da dariya kafin ya ce, ai ba sai kin gaya min ba ke wace ce. Karima, na san ki ciki da bai. Tunda kika kar gwaggo da babba iyayenmu mahaifa saboda talaucin su. To menene ba za ki ba? Take ta kicin kicin da fuska kafin ta ce, kai Sani, ba na son tone-tone. Wannan ai ƙaramin sirrinmu ne ni da kai. Don haka na hore ka daga kama bakinka, ba na son irin waɗannan maganganu. Dariya Alhaji Sani ya kafin ya ce, ni kan wani dalili zan tona wannan asiri tunda na zama miloniya? Babban ƙalubalen da ke gabanmu waɗannan shegun yara guda biyu ne, Irfan da Sadiq. Sun saka ni gaba, sun hana ni haɗiyar ruwa da kyau. Idan ba mu yi gaggawan ɗaukar mataki a kansu ba, to fa MM da nake aiki a kai ta tabbata mallakin Nazifi. Hajiya ce ta miƙe ta shiga zagayen falo tana jinjina lamarin wanda ya ɗaure mata kai. Sadiq ya dubi Irfan sannan ya ce, Irfan, ba na ce ka rabu da wannan abokin naka ba ne? Amma ka ƙi ka yi tunani a kai. Irfan, abokai suna taka rawa sosai a rayuwar ɗan adam, nesa ba kusa ba. Su suke taimakawa wajen lalacewa. To kai dai tunda baka lalace tun a Amerika ba, ya kamata ka yi taka tsantsan da abokin nan naka. Zama da irin su akwai hatsari sosai. Ƙasaitaccen murmushi Irfan ya gami da gyara zamansa, ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya yayi. Ya ɗan kishingiɗa a jikin sofa kafin ya soma faɗin, haba Sadiq, kai yanzu har kana tunanin akwai abokin da zai iya lalata ni a wannan shekarun nawa? Ya soma girgiza kai yana murmushi kafin ya ce, ba na tunanin akwai shi. Ahidjo abokina ne tun ina waccan ƙasar. Sai yanzu kuma da na same ka sai in bar shi. Ba na son hayaniya balle na faɗa irin rayuwa Ahidjo, ko da yaushe ina masa wa'azi da addu'a shirya. Irfan ya dafa kafaɗun Sadiq wanda damuwa ya nuna sosai a fuskar shi kafin ya ce, aboki, kar ka damu, babu abin da zai faru insha Allah. Sauke ajiyar zuciya Sadiq ya kafin ya ce, to Allah ya shige mana gaba. Suna cikin hirar ne wayar Irfan ta soma ƙara. Yana ganin injiniya ne gaban shi ya faɗi, da ƙyar ya iya saita kanshi ya ɗaga wayar da sallama. Amsa sallama kawai injiniya ya kafin ya soma faɗin, Irfan, lafiyarka kuwa? Har yaushe za ka yi hankali? Ashe faɗan da ne maka kwanakin baya bai shiga kunnenka ba? Ina ka kuma ɗaukan Dija kuka tafi tare? Murya a sanyaye Irfan ya soma faɗin, Daddy, gidan Sadiq muka je. Dama ya yi min waya kan binciken da muke. Na ɓata waɗancan kayan da aka shigo da su. Shine na je muna gyara document ɗin. Dija kuma ta ce tana son zuwa gaida mami, shine muka taho tare. Injiniya ya dai ji Irfan ne kawai, amma hankalin shi bai kwanta ba. Wani lokacin sai ka faɗi irin haka, especially idan zaka fita da ɗaya daga cikin 'yan uwanka, to babu matsala. Amma dai ka riƙa kulawa. Cike da jin daɗi Irfan ya ce, shikenan Daddy, ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba. Ka faɗa wa amma kar ku damu, insha Allahu ga mu nan dawowa gida. Murmushi kawai injiniya ya kafin suka yi sallama ya kashe wayar. Injiniya ya dubi su amma da suka yi tsuru-tsuru ya sanar da su babu komai. Nadiya ta ja su Nilam suka wuce sama, a zuciyarta tana tunanin kenan gidan Sadiq ya Irfan suka je. Aziza kuwa dan takaici idan ta tabda hawaye ta fice ta nata ɗakin tana matsa kwalla. Amma ma wucewa ta yi na hankalinta ya ɗan kwanta da ta ji inda suke. Mami ce ta miƙe hannunta ɗauke da ruwan da ta gama watsawa Yusra a jiki. Gabaki ɗaya sun jinjina irin wannan al'amari. Wa'azi sosai mami ta yi wa Rukayya da Dija mai shiga jiki.
Dija kan gabaki ɗaya ta ji rayuwar ba komai bace, ganin yadda a lokaci kankani aminiyarta ta lalace. Ta ƙudiri niyyar ita da club har abada. A ɗan zuwan rawan da suke ne suna ganin kamar ba komai ba ne, shi ya jefa ƙawarta ga wannan babba halaka. Magungunan mami ta ajiye gefen durowa, ta dubi Dija ta ce mata idan ta buɗe, ga magunguna nan, zan je na duba Dada, na ji motsin ta ɗazu. Cike da ladabi Dija ta amsa da to mami, sannu da ɗawainiya. Mami ta ce ku ne da ɗawainiya Dija, ke da Irfan. Ba ku santa ba kuka taimaka mata, Allah ya biya ku. Ya biya mu gabaki ɗaya. A sanye Dija ta amsa da amin. Bayan mami ta fice, Rukayya suka ci gaba da hira ita da Dija. Dan yanzu kam sun saba sosai. Rukayya na mata labarin sabuwar makarantar su, ta samu gurbin karatu a University ta Abuja, Gwagwalada. Dija kuwa cike da jin daɗin labarin, ji take ina ma ita ce ta samu ci gaban karatu a university. Nan take sauraron hirar Rukayya. Kiran da mami ta kwala Rukayya ne sa ta miƙewa ta nufi kiran maman. Dija ta dawo da dubanta ga Yusra, cike da tausayi take duban Yusra. Rayuwarsa a baya take tunowa. A hankali Yusra ta fara mutsu-mutsu, da sauri ta matso kusa da ita ta riƙe hannunta ta shiga kiran sunanta a hankali. Yusra ce ta soma buɗe idonta har ta ware su tsafkan Dija. Kallon mamaki ta shiga bin Dija da shi da kuma yanayin wajen da take. Dija ta goge ƙwallon da suka zubo mata tana yi ma Yusra mugun kallo kafin ta ce ba mafarki kike ba, ni ce dai ƙawarki da kika sani. Yanzu zaki min bayani akan wani dalili kika zaɓi wannan rayuwar. Miƙewa Yusra ta gami da taɓe baki haɗe da yin gajeren tsaki. Ta ce Dija, dama nan ne gidan da kike aiki? Ta daga kai tana bin yanayin gidan da kallo. Fanka ta gani saman kanta na ta juyawa, taɓe baki ta kafin ta ce idan dai nan ne gidan da kike aiki, ai gwaran miki gidan marayu. Dan ni ban ga alamun kayan more rayuwa a nan ba. Cike da alajabi Dija ke kallon Yusra, ta ma rasa wata kalma za ta so mata magana. Taɓe baki Yusra ta kuma yi kafin ta ce na san mamaki kike, yaushe na soma zuwa irin wannan club ɗin ko? Kar ki damu ƙawata, na zaɓa wa kaina rayuwar da ta fiye min, harkar da babu talauci. Ya isa haka Yusra, Dija ta katse ta cike da ɓacin rai take faɗin tashi mu je na tarar miki taxi. Dole dai za mu yi magana ne da ke, maza tashi mu je. Ga lala Yusra ke kallon ta kafin ta shege da dariya ta ce Dija kenan. Ba sanin da kika yi min da ba ne ba fa, suna na Yusi yanzu. Yusi zazzafar yarinya a wannan garin. A da ne nake zaman gidan marayu, amma yanzu na girmi gidan marayu. Ta miƙe ta ɗauki yar jakarta wadda shirgin kayan maye ne a ciki kafin ta ce ko ma dai ne, na gode da taimakonki. Ban damu na juwa ya aka yi kika san ina wajen ba, don na san ke ma yar uwa ce a fannin zuwa club. Ni yanzu zan tafi, na gode da taimakonki. Daga haka Yusra ta sa kai ko a jikinta ta fice. Kallon Alhaji Bidi da ta fita da shi, hawaye na zarya a fuskarta. A haka a zaune Rukayya ta shigo ta same ta, da sauri Rukayya ta karaso tana tambayar ta lafiya? Me ke faruwa kike hawaye, ina yarinyar? Dija ta kasa amsa Rukayya sai kuka kawai take. Da sauri Rukayya ta shiga leke-leke, bata ga Yusra ba, cikin sauri ta nufi ɓangaren Sadiq. Dan mami na tare da Dada ta nemi ta hayakin habbatu sauda kamar yadda Ustaz ya ba su sabida jinyar hauka da take fama da shi. Sadiq sosai ya sha mamakin guduwan da Yusra ta yi. Irfan kam taɓe baki ba tare da ya ce komai ba, ya kalli agogon hannun shi. Ƙarfe 8:30. Dija kan banda kuka babu abin da take. Dago kyawawan idon sa Irfan yana duban ta, hankali ya sauke ajiyar zuciya. Gami da zura hannayen shi a aljihu ya karaso gabanta. Ɗan rankwafowa ya nemi ta raɗa. Yana me haka kike kuka kina zubar da hawaye, ko kin san yarinyar ne? A zabura Dija ta ɗago kai ta soma girgiza. Muryar tana rawa take faɗin ban san ta ba, kawai na tausaya rayuwarta ne. Irfan ya ɗan murmusa ya ce kar ki damu, abin da ta zaɓa wa kanta kenan. Allah ya gani yake mu taimakon ta muka yi. Oya tashi ki goge hawayen nan mu je mu yi wa mami sallama, daɗi ma ya kira, ya kamata mu tafi gida. Da sauri Dija ta ɗago kai ta soma zara idanuwanta. Dadi ya kira, ya salam, ko su amma fa ban faɗa musu zan fita ba. Na shiga uku. Murmushi Irfan ya kafin ya ce karki damu, na yi wa daɗi bayanin komai. Tashi mu je.
Jiki a sanye ta miƙe. Sadiq da Rukayya kuwa da ke tsaye jikin ƙofa. Sosai su Dija da Irfan suka burge su. Mami ma sosai ta jinjina lamarin jin yarinyar ta gudu. A gurguje suka yi masa sallama suka wuce. A mota ma lallashin Dija yake yi. Sai wani ririta ta yake. A wajen wani Oasis ya saya siya mata snacks da ya san dan ya san bata ci komai ba tunda tun yamma suka fito. A ɓangaren Laila kuwa abin ne ya matuƙar ɗaukar hankalinta sosai, abin ya dame ta. Ganin yadda hankalin injiniya ya mugun tashi wai kawai don Irfan ya fita da Dija ba tare da sanin kowa ba. To me injiniya yake nufi? Shin shi ma san wannan kucakar yarinya yake ko me? Nan ko gabaki ɗaya har yanzu bata gane kan injiniya ba tunda aka ce Dija ta fita tare da Irfan. Da sauri ta soma girgiza kai tana faɗin ai ko ba za ta taɓa sabuwa ba. A hanzarce ta wuce ɓangaren ma'aikata ta kirawo Zulai. Zulai, wai me tsinanniyar yarinyar nan ta yi wa 'yan gidan nan ne kowa ke son ta? Zulai ce ta taɓe baki ta ce, a to ke ma dai anti kya tambaya. Wannan yarinya da shirinta ta shigo gidan nan. Kin san Allah anti, baki ga inda amma take son ta ba, tamkar jikarta haka ta ɗauke ta. Yaran kuwa gabaki ɗaya idan bata nan to ba su da kwanciyar hankali sai ta dawo. Kin ga kuwa ai akwai wata a ƙasa. Kuma kin san wani abu anti, wallahi daga gidan marayu aka kawo ta aiki gidan nan. Laila ta jinjina kai kafin ta ce, to kuwa ta faɗi gidan sauƙi. Ko danginsu sun yi kaɗan su riƙe mata. Sai ta ji rayuwar gidan marayu ta fiye mata daɗin rayuwa fiye da nan inda take. Daidai nan Hajja ta bullo daga kicin, wata uwa harara Laila ta watsa mata kafin ta ce, ke. Aladabce Hajiya ta zo har gabanta ta rusuna. Ta yatsu ne fuska ta ce, maza ki ɗora min ruwan shayi yanzun nan. Hajja ta wuce tana faɗin, an gama ranki ya daɗe. Zuciyarta kuwa fal tunani zargin da take game da Zulai ya tabbata. Lallai ko ya zama dole ta taimaka wa Khadijatu daga sharrin wannan mata. Falon injiniya Laila ta koma inda ta samu kallo yake, amma lokaci bayan lokaci yana duba agogo. Shigarta ma sai da ya tambaya ko su Dija sun dawo. Daurewa kawai Laila ke tana kakaro murmushi ta matso kusa da shi. Ta wani kwanta a jikin shi. Tana faɗin, haba mai injiniya, wai dukkan wannan yarinya ka damu haka? Irfan ya kamata ka soma tambaya, ba wannan watsatsiyar yarinyar ba wacce ta saba yawo a titi. Ajiye remote ɗin hannun shi kafin ya ce, dole na damu mana Laila. Yarinyar nan mace ce. Idan wani abu ya same su gwara Irfan namiji ne zai iya kulawa da kansa, amma ita kuwa fa. Sannan ko me ya same ta yanzu a ƙarƙashi na take. Tunda dai a cikin gidana take, ni ya kamata in kula da ita. Kuma kar ki sake kiranta da watsatsiya mai yawon titi. Dija yarinya ce mai nutsuwa da sanin ya kamata. Zuwan ta family na alkhairi ne. Dija ita ce ta nusar da yara na ɗabi'u da al'adu na musulunci saɓanin wanda suka tashi da shi a ƙasar Amurka. Wannan dalili yasa nake bata matsayi sosai. Sannan bana fatan ran da Dija za ta bar wannan familin nawa. Ai lokaci ɗaya Laila ta daina gane injiniya me yake cewa, lalle ko zargin ta yana gab da tabbata. Wai me ke shirin faruwa ne? Shin wai zuciyar wannan tsinanniyar mayyar yarinyar mallakin waye? Da wannan tunanin Laila ta fice don kawo wa injiniya ruwan shayi. Tana zaune gaban shi tana haɗa mishi shayi. Su Nadiya da ƙannenta suka shigo, Nilam ta faɗa kan injiniya tana kuka tana ambaton sunan Dija. Amir da Aiman ma sai matsa ido suke suna ture-turen baki na rashin ganin Dija. Laila kuwa wani katutun bakin ciki ne tokare mata maƙoshi. Da ƙyar ta iya saita kanta ta nufi Samir tana lallashin su. Nadiya kuwa rara kawai ta jefa Laila gami da taɓe baki. Injiniya hankali tashi yake lallashin yaran nasa. Suna a haka suka ji ƙarar buɗe gate. Tun kafin Irfan ya ƙarasa saita fakin su Nilam suka fito a guje. Aiko Dija na sako kafa suka nufo ta suka rukunkume ta ɗaya bayan ɗaya. Dija ta rinka rungume su cike da so da ƙauna. Irfan kuwa sosai abin ke burge shi yanda Dija da ƙannensa suke tsananin son juna. Murmushi yake yi sanda yake bin su da kallo. Aziza da ke gefe da kan da ke kifa da kanta kan gado tana sharɓar kuka, jin motsin mota ya sa ta saurin miƙewa ta nufi windo. Zuciyarta kamar ta fice don takaicin sanda ta hangi Irfan ya harɗe hannayen shi a ƙirji. Yana jinkine jikin mota.
Sai kallon Dija yake yi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Kasa jurewa ta yi, dole ta zube ƙasan ɗakin tana mai ci gaba da kukan takaici. Mamaki ne ya kusan kashe Laila a lokacin da ta ga injiniya ya miƙe ya nufi ƙofa. Tana faɗin, "Mai injiniya, kar shayin naka ya wuce." Amma ko ma jin ta bai yi ba, ya buɗe ƙofa ya fice. Kamar ta zunduma ihu ko za ta ji sanyi a ranta saboda tsabar takaici. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.